Labarin Amina da gilashin sihiri kashi na uku. Kamar yadda muka ji cewa Amina ta tuba daga manyan laifukanta na sata, sannan ta yi ƙudurin gyara rayuwarta saboda wannan darasi da ta gani na rayuwarta game da wannan matsafi da kuma labarin fatalwa. Amina ta gane cewa wannan mutumi shine shugaba a wannan kamfani da ta je neman aiki, da haka ta ci gaba da rayuwa da tsoro, duk da ta san cewa duk wani motsinta da take yi a kan idonsa take yi, ko da ba ta aiki a ƙarƙashinsa. Wata rana da yamma, Amina tana zaune a teburinta tana rubuta takardar neman aiki. Fitilun da ke cikin ɗakinta suka ƙara haske, zuciyarta ta harba. Ta manta da gilashinta wanda ta ɓoye a cikin durowa domin ba ta fatan ta sake ganinsa. Sai dai wani abu ya ja hankalinta. A hankali ta buɗe durowar ta ɗauko gilas ɗin, sannan ta buɗe shi ta saka shi a idonta. A tsorace ta ga ɗakin nata ya canza, ta zare idanuwa. Wurin da aka taɓa jin daɗin rayuwa a yanzu ya juye ya zama duhu, wuri mai sanyi da tarin inuwa shimfiɗe a jikin bango. Nan take ruhin Nafisa ya sake bayyana, amma a wannan karon ba kuka take ba. Fuskarta da annuri, idanunta cike da azama. Amina ta ce wa Nafisa, muryarta a cikin kuzari take magana, "Ba zai tsaya ba, haka zai ci gaba da bibiyar ki har sai burinsa ya cika a kanki." Amina ta ce, "Me kike nufi da wannan magana?" Nafisa ta ce, "Mugun mutumin ya san ki kuma la'antarsa tana bibiyar ki. Zai samu dukkanin abin da yake so a tare da ki, wannan shine burinsa. Amma a wannan karon zai fi ƙarfinki, dole ne sai kin sake yin shiri." Kafin Amina ta amsa, ɗakin ya ƙara yin duhu, iska mai sanyi ta ratsa, nan take ta ji gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Sannan ta jiyo motsin mutumin, duk da dai ba ta iya ganinsa. Da sauri ta cire gilashin, komai ya dawo normal. Amma Amina ta san ba a gama ba, yanzu ma aka fara. Mugun nan yana tafe a duk inda take, don haka dole ne ta sake shiri ita ma domin ta ci gaba da farautar rayuwarsa ta yadda za ta kawo ƙarshensa. Amina ta kira Hadiza ƙanwarta, ta yi mata bayanin komai. Ƙanwar tata wato Hadiza ta damu, amma nan take ta fara addu'o'inta. Bayan an idar da sallah, ƙanwar tata Hadiza ta hango ta da mugun mutumin a cikin wani mummunan yanayi a mafarkinta. Amma a wannan karon ba a namiji ya zo ba, ya kasance a wani irin abu mafi duhu sannan kuma dakakken mutum mai ƙarfi. Hadiza ta ce, "Hanya ɗaya tilo da za a hana shi ita ce karya nutsuwar gilashin nan shine kaɗai zai sa ya rabu da mu. Sai an mayar da gilashin inda ya fito, sannan komai zai dawo daidai." Amina ta san cewa babu abin da za ta iya yin musu a kai. Ita kuwa Hadiza a ganinta ya kamata a je a nemo asalin la'anar da ke jikin gilashin. Ƙauye suka koma inda Amina ta fara samun wannan gilas. Wata dattijuwar ƙauye wadda take da azama da ilimin zama da mutane da kuma rayuwa. Suka gaya mata dukkanin abin da yake faruwa da gilashin. Tsohuwar take gaya musu wannan abu ya faru ne sakamakon aiki da ƙungiyar asiri da wannan mutumi yake yi, wanda yana yin haka ne domin ƙara wa ruhikansa ƙarfi. Don karya la'anar, inji dattijuwar, dole ne ku binne gilashin tabarau ɗin nan a bakin dutsen Kura, dutse mai tsarki. A can ruhihhikan da ke cikin tarko suke, saboda haka a can ne za ku yi wannan aiki. Amina da Hadiza ba su ɓata lokaci tare ba, suka bi wannan umarni na dattijuwa. Bayan wata doguwar tafiya suka isa dutsen Kura. A hanya Amina ta ji gabanta yana faɗuwa, sannan wannan mugun mutumin yana take musu baya. Ita tana ganin shi domin tana ganin inuwarsa, duk inda ta yi sai ta ga yana bin su. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sabi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min comment da sharing da kuma like. Da sauri suka isa bakin dutsen mai alfarma. Sai suka fara ibada. Amina tana tona wani ɗan ƙaramin rami yayin da ita kuma ƙanwarta Hadiza ke karanta addu'o'i. Tana ta addu'o'in neman tsari da kariya daga wannan mugun mutumi. Tana kiran wasu ruhihhika waɗanda suke da alaƙa da wannan waje. Yayin da Amina ta sanya tabarau a cikin ƙasa, ƙasa ta girgiza da ƙarfi, wani baƙar fata ya bayyana daga nesa. Mugun mutumin kuma yana gefe shi ma yana kallon su, sannan yana ƙara nufo inda suke.
Ajiyar zuciya Amina ta yi, sannan kuma gabanta ya faɗi sosai, hankalinta ya yi masifar tashi, sai dai ta yi ƙuduri a ranta duk yadda za a yi yau sai ta rabu da wannan al'amari. Mugun yana ta nufo ta, siffarsa ta ƙara girma kuma ta ƙara ba da tsoro, amma ba ta tsaya ba sai da ta tabbatar ta rufe gilashin a cikin ƙasa. Sannan ta ci gaba da addu'o'inta, ita ma tana fuskantar alƙibla. Sama ya yi wani irin duhu, sai ga wata iska mai ƙarfi ta taso ta cikin siririn ramin da ta saka wannan gilas. A daidai wannan lokaci ne wannan ƙaton mutumi ya zama wani irin abin tsoro. Inda aka binne wannan gilashin ya fito da wani irin duhu. Mugun na nan ya yi ƙuru-ƙuru cikin azaba, siffarsa ta narke, ya fara zagwanyewa yana bin wani haske, la'anar tasa ta karye. Nan take ya ɓace gabaki ɗaya a cikin duhu, aka neme shi aka rasa. Amina da Hadiza suka tsaya shiru suna kallon yadda iska ta kashe wannan mutumi. Ruhohi sun samu ‘yanci, kuma mugun mutumin ya tafi har abada. Amina ta numfasa tana jin kwanciyar hankali da ta daɗe bata taɓa jin irinsa ba. Ta juya ga Hadiza tana murmushi. Hadiza ta ce, "Wannan mugu ya tafi har abada." Amina ta ce, "Insha Allahu ya tafi, ba zai sake bayyana ba." Da wannan la'ana da suka samu ta karye, Amina ta dawo gida a shirye ta fara sabon babi na rayuwa, wanda ta ɗauki darasi da yawa akan wannan al'amari da ya faru da ita. Ta ci gaba da addu'o'i da neman tsari da kariya daga dukkan wani abin cutarwa, mutum ko aljan. Sannan hankalinta ya kwanta, ta ci gaba da neman aiki har ta samu wanda ya fi mata alkhairi, kuma ta ci gaba da rayuwarta cikin aminci ba tare da tsoro ko razani akan dawowar wannan mutumi ba.
Wannan kasa ta sashen da Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗi. Ko da yaushe din hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo muku tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a da yaushe. Nuna godiya daga Voice of Sadi. Wannan waƙa ta tasha mu ta Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗi. Ko da yaushe din hakan muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tashar ce ta ɗaya akan jawo tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a da yaushe. Nuna godiya daga Voice of Sadi. Voice of Sadi, tasha da ta jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗi a ko da yaushe. Din haka muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe. Voice of Sadi tasha ce ta ɗaya akan jawo muku ta kawo muku tatsuniya cikin harshen Hausa sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a ko da yaushe. Nuna godiya daga Voice of Sadi. Voice of Sadi, tasha da ke jawo muku tatsuniyar Hausa ko da yaushe domin faɗakarwa da ilimantarwa da kuma nishaɗi a ko da yaushe. Din haka muna jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu a ko da yaushe.
Yaushe Voice of Sadi tasha ta ɗaya akan jawo muku tatsuniya cikin harshen Hausa a sauƙaƙe domin ku yi nishaɗi. Din haka ku yi subscribe, sannan ku latsa ƙararrawa domin samun tatsuniyar mu a da yaushe. Nuna godiya daga Voice of Sadi. With the Voice of Sadi.